Shafinmu na yau sadarkarwa ne gare ki mai sauraron mu a kullum, Samira Mai Nasara. Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 14. A ranar kotu ta yi cikar da bata taɓa yi ba don jin inda shari'ar tasu za ta kaya. Banda 'yan jaridu da suka cika harabar kotun suna jiran abin da kotu za ta yanke. Daga can cikin ɗakin shari'a ko kowa jikinsa ya yi laushi. Tashin hankali da firgici sun ɗaure jijiyoyin jikin duk wanda ya raba Abdulhakim. Alƙali na zama babu abin da ya buƙata sai shaidun da za su kare hujjojin da suke tabbatar da cewa Abdulhakim ne ya kashe Yazid. Nan kuma aka rasa madafa saboda kowace hujja mai matuƙar rauni ce. Bayan zaman minti 38 kotu ta ce za ta je hutun awa ɗaya, idan ta dawo za ta yanke hukunci. A galaɓaice kowa ya wannan awar. Dama iyalan Abdulhakim da Barista Hussein sun riga sun sallama kuma sun fawwala wa Allah. Shi kuwa Abdulhakim babu abin da yake bakinsa sai kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A haka aka dawo zama na biyu. Alƙali ya rubuce-rubuce, ya yi gyaran murya, sannan ya soma bayani kamar haka. A bisa la'akari da kotu ta yi da shaidu masu ƙarfi da hujjojin da masu ƙara suka gabatar a gaban kotu. Kotu ta yi nazari kuma ta yi duba cikin wannan kes ɗin. Ta gamsu da cewa Abdulhakim shine ya kashe Yazid. Wata iriyar hayaniya ta sarƙe cikin kotun da iface-iface masu ɗaga hankali, musamman ga masoyan Abdulhakim. Da kyar alƙali ya saita hayaniyar aka yi shiru, sannan ya dubi Abdulhakim ya soma yi masa magana. Abdulhakim, dukkan wasu shaidu da hujjojin da aka bayar a wannan kes ɗin sun tabbatar da cewa kai ne ka kashe Yazid. Shin har yanzu kana nan akan bakanka na cewa baka kashe shi ba? Ko kuwa ka yi saranda ka sallama za ka amsa laifinka? Cikin wata iriyar sanyayyen murya mara amo, mai matuƙar kashe jiki da saukar da bulala a jikin mai saurare, Khalifa ya soma jawabin da ya sanya dukkan wani mai ɗigon imani da tausayi kuka wiwi a cikin kotun. Ya mai girma mai shari'a, ni Abdulhakim Abdullahi Sodangi, ban amince da zargin da ake min na kisan Yazid ba, kuma ba zan taɓa amsa laifin da ba ni na aikata ba. Na amince zan karɓi dukkan hukuncin da wannan kotu za ta zarta a kaina, ba don komai ba, sai don sanin cewa akwai wata kotun a gaba. Ita wannan kotun ba ta buƙatar barristers da coroners da kuma judges, ba ta buƙatar shaidun fatar baki. Shi kuma alƙalin wannan kotun ba shi da na sama ko na gaba, wanda zai tursasa shi abu ko kuma ya hana shi. Na tabbatar a wannan rana alƙalin alƙalai zai wanke ni, ya tabbatar da dukkan wani abin halitta gaskiyata, ya kuma tabbatar min da hukunci na na gaskiya. Ya kuma bi min haƙƙina ɗaya bayan ɗaya akan dukkan wanda ya sa hannu a cikin wannan shari'ar, aka yanke min hukunci bisa rashin cancanta. Ko bayan raina, ina da tabbacin wata rana gaskiya za ta yi halinta, kuma ƙarya za ta ƙare, sannan dukkan asirai za su buɗe. Idan kuma mai ikon ya so ikon nashi, a gobe zai iya wanke ni daga dukkan zargi. Na tabbatar abin da ya faru jarabta ce daga Allah, kuma na yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Da haka ba ni da damuwa kuma ba ni da dana sani. Abu na biyu kuma shine ban san inda Safa take ba, kuma ba ni da masaniya akan mutanen da suka zo suka tafi da ita. Kuma na yi imani wata rana gaskiya za ta tabbata da abin da na faɗa. A ƙarshe ni Abdulhakim, ina mai tabbatarwa da duniya cewa ba na da na sanin wannan halin da na shiga, saboda na tabbatar ban aikata laifin da ake zargina da shi ba. Komai daren daɗewa za a gane haka. Na gode ya mai shari'a. Wani irin shiru kotun ta ɗauka na wasu lokuta, sai shekar kukan mutane ke tashi a hankali da kuma maganganu ƙasa-ƙasa. Ranar dama daga Abi sai Hamma da Anwar ne kawai suka je kotun. Hamma ne ya hana matan zuwa, ya ce Aiman ya zauna tare da su. Duk da haka suna gaban tashar NTA amma kekiyar tibin da ke falon su suna kallon shari'ar live. Kowannen suna rizga kuka kamar ransa zai fita. Bayan wani lokaci alkali ya ɗago idanunsa jajir, yanayinsa ya sauya yayin da jikinsa ya matuƙar sanyi. A sanye ya soma bayani kamar haka. A bisa la'akari da kotu ta da manyan hujjoji da shaidu da masu ƙara suka gabatar, da kuma rashin samun sahihiyar shaida kwakwara daga ɓangaren masu kare wanda ake ƙara. Kotu ta gamsu da hujjojin da aka bayar cewa Abdulhakim shine ya kashe Yazid. A sabili da haka, wannan kotu ta yanke wa Abdulhakim hukuncin kisa ta hanyar rataya. Zai iya ɗaukaka ƙara zuwa nan da watanni 3. Wata iriyar muguwar hayaniya ce ta sarƙe kotun da ihu da koke-koken mutane da maganganu. A take wajen ya hautsi ne baka jin abin da kowa yake cewa. Daidai lokacin kuma Abi ya sulale ya faɗi sumamme. Hankalin Hamma ya rabu kashi biyu. Ya kasa gane wajen Khalifa ya kamata ya tafi don yana hango yadda 'yan sanda suka yi masa zobe. Mutane suna ta ƙoƙarin isa gare shi. Ya juya ya kalli Abi da ke kwance magashi yana ƙasa. Cikin wani irin zafin nama Anwar sun ya cicciɓi Abi ya saka a kafaɗa. Duk nauyin shi kuwa. Dan a lokacin ba ƙarfin jiki kawai yake ji ba. Har da wani irin ƙarfin zuciya da ƙwaƙwalwa take baiwa mutum a lokuta irin wannan. Da haka Hamma ya kutsa kai cikin dandazon mutanen nan ana ba shi hanya har ya isa wajen Abdulhakim. Tun kafin ya ƙarasa 'yan sanda suka dakatar da shi. Ga mamakinsa Abdulhakim wani irin murmushi yake yi mai ban tsoro da mamaki. Ya buɗe baki cikin nutsuwa ya ce, "Promise me you will take care of Abi and Amma brother."
Na maka alƙawari I will be fine. Ba zan taɓa tafiya a haka ba. Magana ta daina shiga kunnen Hamma a sakamakon kukan kuran da 'yan sanda suka yi suka wulƙita da shi, da wani irin mugun sauri suka fita da shi daga cikin hall ɗin. Cikin wani irin mugun tsaro da taka tsantsan. 'Yan jarida suna bin su da gudu suna ɗaukar abin da suka samu damar ɗauka. A daidai wanda lokacin ita ma Amma bata san inda kanta yake ba. Sai dai tana numfashi a hankali, sabanin Abi da numfashin ya gagare shi kwata-kwata. Gaba ɗayansu family hospital ɗinsu aka kai su, aka kwantar da su, likitoci suka dukufa akan ceto rayuwarsu. Daga 'ya'yan har da kan arasa mai rarrashin wani, dukkaninsu sun haukace suna ta sambatu. Hamma ne kawai mai nutsuwa da ba su ƙwarin gwiwa, duk kuwa da cewa shi ma deep inside he is broken. Zuciyarsa a karye take gutsi-gutsi. Jinsa yake kama a cikin wata baƙuwar duniya ta mummunan mafarki. Da haka duk abin da yake yi yana samun ƙwarin gwiwa ne daga wata murya a cikin kansa da take tabbatar masa cewa mafarki yake yi. A cikin sati 2 labarin shari'a su Abdulhakim babu inda bata karaɗa ba. Babu kafa sadarwar da bata ba da labari ba. A wannan rana social media ta girgiza iya girgiza. An yi kukan zuci da fili. Mutanen da suka san Abdulhakim da waɗanda ma ba su san shi ba sun tausaya masa. Haka kawai Allah ya saukarwa da mutane soyayyarsa da yadda da shi, da kin amincewa shi yayi kisan. Idan kuwa har shi ne yayi, to sai dai akan kuskure ba dai da niyya ba. Addu'a kam ya shata a wajen al'ummar Annabi, musamman wanda suka san kakansa da mahaifinsa da kuma mai girma Sultan of Sokoto, da abokan hulɗarsa da clients ɗinsa, da wayanda ma ba su san shi ba jinsa kawai suke yi. Wannan al'amari ya janyo masa wata iriyar ɗaukaka mai ban mamaki da soyayyar mutane daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka dinga samun lauyoyin da suke da niyyar su ba da tasu gudunmawar a babbar kotun Abuja. Sai da Hamma ya magana da lauyoyi 19, kowanne ya san abin da yake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaukaka ƙara, aka saka ranar da Supreme Court za ta soma sauraron ƙarar. Barista Muhammad Quraish shine lauyan da zai kare Abdulhakim, matashin lauya ɗan shekaru 50 daidai, wanda ya gaji ya ga yau a cikin harkar shari'a a wannan ƙasar. Yayin da barista Adebayo Adekunle zai tsaya wa Yazid. Wani bayaraban barista ne da mutane suka canfa bai taɓa shiga kes ya fito babu nasara ba. Be it shine mai gaskiya ko akasin haka, inda ya shiga kotu to zance ya ƙare. Barista Quraish shine ya gaya wa Abi cewa su ba da sanarwar neman Safa a kafafen yada labarai, a kuma saka kuɗaɗe masu kauri ga wanda ya kawo ta. Yana ganin hakan zai kawo haske cikin shari'ar. Kalmomin da barista Quraish ya gaya wa Abi ne suka warkar da shi daga jinyar da yake yi ta zuciya da gangar jiki. Ya tashi ras akan kafafunsa. Ba komai ya gaya masa ba illa wasu kalmomi kamar haka. Ka kwantar da hankalinka, injiniya. Khalifa will be fine. We will go through this together and it will end well. Idan har gaskiya tana baiwa mutum ‘yanci, addu'a tana ba mutum kariya, sadaka tana yaye wa mutum bala'i. To na yi alƙawarin waɗannan abubuwan za su fito da Abdulhakim lafiya. Na yi imani Allah ba zai juyar da hannun da yake kwana yana roƙonsa akan ya kawo mishi ɗauki bisa zaluncin da ake masa ba. Alhaji, get well, stand on your feet and watch the miracle of a sincere prayer. Sai ga Abi ya warware ya shiga harkokinsa cikin ƙarfin zuciya da dogaro da Allah. Gefe ɗaya a Sheikh na can yana zuba ruwan addu'a tare da almajiransa ba ji ba gani. Amma tun daga wannan ranar bata sake kwana ba sai akan sallaya. Takan yi minti 40 cikin sujuda tana kuka ba tare da ta ce wa Allah komai ba. Dan ta san cewa ya fi ta sanin abin da take so, kuma shi Allah yana jin yaren hawaye a lokacin da baki yayi nauyi, harshe yayi rauni, zuciya ta ragargaje. Sai ta yi kuka ta gama sannan za ta ce, "Ya giyathul mustaghithina, agithni ya Rab." Ma'ana, ya mai baiwa masu neman ɗauki ɗauki, Ubangiji ka kawo min ɗauki. Daga nan ba ta iya cewa komai sai ta rufe da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A haka aka yi zaman farko, wanda cikin maimaici ne na bayanai akan yadda mutuwar Yazid ta kasance da abubuwan da suka biyo baya a Kaduna State High Court. Alhaji ɗan ƙasa zaune cikin makeken garden ɗinsa akan lallausan grass carpet tare da Alhaji Jibril. Suna tattaunawa akan shari'ar su Yazid da tsare-tsaren da suka fito da su wanda suke ganin za su kai su ga gaci. Kaman wasa Alhaji Jibril ya ɗau wayarsa yana scrolling through hotunan da architecture Ismail ya turo masa don nuna wa Alhaji ɗan ƙasa sabon aikin su. Wato ɗan ƙasa estate da ke can garin Abuja wanda aka kammala shi satin da ya gabata. Kawai sai ya ga kiran ɗaya daga cikin amintattun yaran ɗan ƙasa. Alhaji Jibril ya miƙe ɗan ya gefe daga inda ɗan ƙasa yake, ya ɗauki wayar yana faɗin, "Hafiz, ka cika gaggawa. Yanzu da nake shirin nuna masa, ka san yanzu magana kes ɗin yanzu ce kawai a gaban Alhaji. Sai an gama da ita ake shigo masa da wata maganar." Cikin tashin hankali Ismail ya ce, "Alhaji, ba fa wannan maganar ba ce. A yanzu nan abin da yake faruwa a garin Abuja akwai ban al'ajabi da mamaki. Wata iriyar iska ce ta taso da hadari kamar za ta tashi duniyar gabaki ɗaya. Wallahi Alhaji, gaba ɗaya ɗan ƙasa estate tana ƙasa ta zube ta rushe tas. Duka gidajen babu ko ɗaya. Kuma wallahi abin mamaki iya estate ɗin Alhaji kawai abin ya samu." Wata iriya hajijiya ce ta kayar da Alhaji Jibril ya faɗi wanwar har ƙasa. Ba tare da ya kula da zafin da ya ji bai miƙe ya ƙarasa fita daga cikin garden ɗin a ruɗe.
Cikin mintuna kalilan labarin rushewar Ɗan Ƙasa Estate ya barbaza a kafafen yaɗa labarai. Ɗan Ƙasa na zaune yana jiran dawowa Alhaji Jibril, amma shiru, babu shi babu alamarsa. Sai da ya ga mintuna 40 sun shuɗe, sannan ya miƙe yana niyyar bin bayansa, sai kuma ga kira ya shigo wayarsa. Koma ya zauna yana ɗaukar waya don ganin sunan mai kiran. Cikin tashin hankali mai kiran ya soma magana. "I'm sorry about this news, sir. Guguwar da aka tashi da ita yau ta yi sanadiyar rushewar Ɗan Ƙasa Estate. Ko gida ɗaya bai tsira ba. Yallaɓai, ba mu taɓa ganin abin mamaki irin na yau ba." Kafin ya ƙarasa, Ɗan Ƙasa ya silale ya faɗi ƙasa yana kokawa da numfashi. Bai taɓa jin abin da ya girgiza shi fiye da wannan asarar ba, to sai dai ko mutuwar Yazid, da ita kaɗai zai iya haɗawa su yi daidai. Rukunin gidaje ne guda 50 da aka gina su cikin shekaru 10. Kowane fili a lokacin da aka fitar da gidajen ₦30 miliyan ne. A yanzu kuma da aka kammala komai suka zama gida, kowane ɗaya kuɗinsa ₦112 miliyan ne cif. An gama komai, tallasa ake yi a kafafen yaɗa labarai. Wasu mata na an fara payment, wasu kuma ana kan ciniki. Wai wannan ingantaccen nagartaccen ginin da aka yi mai kwari shine iska ta yi flat da shi a cikin 'yan awanni 2 kacal? Wannan wace iriyar almara ce? A guje Alhaji Jibril ya shigo tare da Dr. Elijah. Dama fitar da ya yi Dr. Elijah ya je ya nemo a waya, suka taho tare da ambulance, don ya yi imanin wannan karan ko zuciya Alhaji Ɗan Ƙasa bata buga ba, to lalle zai yi raunin da ya daɗe bai farfaɗo ba. Haka suka kinkime shi yana wani irin numfashi suka sa shi a cikin motar agaji. Nan da nan likitoci suka saka masa na'urar taimakawa numfashi tare da first aid ɗin da ya dace da shi a wannan lokacin. Sannan ta ɗauke shi zuwa asibitin ƙungiya. Safa na zaune cikin tunani, ta yi tsananin zurfi cikin tunanin da take yi. Hakika bata taɓa tunanin cewa wai da gaske zuciyarta za ta ha'ince ta, ta yaudare ta, ta ɗora mata son abin da ba za ta samu ba. Abdulhakim of all people. Me zai yi da ita? Da iya soyayya da yake tunanin yana mata, idan ma har da gaske yana mata ɗin, ba zai taɓa lasting ba, ba zai ɗore ba. Ba zai miƙa ba daga lokacin da ya gane wace ce ita. To me yayi zafi? Me yasa za ta bari ta zama ramin da babu wanda zai iya fito da ita? Akwai plans da take yi wa kanta, tunda yanzu she has a family. At least she's not alone. She has a caring brother by her side. So za ta yi duk wani abin da ya kamata wanda zai janyo wa Madu da Hibba farin ciki da alkhairi da nasara a rayuwarsu. Iyakacin burin nata kenan. Bayan yin ibada tukuru da kiyaye dokokin Ubangijinta da riko da addininta, ta samu kusanci da Allah Subhanahu wata'ala. Amma a ƙashin kanta ita ba ta da wani hope ko plan. Dukan abin da take buri sun ta'allaka ne a ƙarƙashin abin da ‘yan uwanta suke so, ba ita ba. Idan har Allah ya raya ta, za ta rayu ne cikin yi musu hidima, ta reni ‘ya'yansu kamar nata, ta ba su kulawa da soyayya, ta taya su fuskantar duk wani ƙalubale na rayuwa. Ta mutu suna masu alfahari da ita, iyakacin burin nata kenan. Amma a wannan halin da take ciki, wani abu mai kama da mashi yana sukata a cikin zuciya, ya hana ta sukuni, ya hana ta walwala da farin ciki, ya hana ta sakat. Tana jin zuginsa da raɗaɗi a kowane minti. Tana ji kamar ta fito da zuciyarta ta jefar da ita kowa ma ya huta. Ba wani abu ba ne illa soyayya Abdulhakim. Mamaki take da tsanar kanta a duk lokacin da kwakwalwarta ta yi processing abubuwan da take ji.
Dan ne ta tabbatar mata da amsa cewa soyayya ce. Wata bahaguwar soyayya mara sanin ya kamata, wata iriyar soyayya mara adalci da tunani. To idan ba rashin adalci ba, ya za a yi soyayya ta mamaye ta bayan ta san ko ita wace ce? Bayan ta san ba zai mata amfani ba daidai da ƙwayar zarra, sai ma tarin illolin da ba za su lissafa ba. Why? Me yasa ita? Ta fashe da kuka tana buga kanta a cikin gadon da take kai a zaune. Ta ɗauki awanni 2 a haka kafin ta tashi ta shiga toilet, ta yi wankan da ya gagare ta yi a wannan yinin. A sanye ta gabatar da sallar la'asar, ta yi azkars da karatun Alƙur'ani, sai ta ji nauyin ƙirjinta ya ragu sosai. Da haka ta shirya cikin sassauƙar shiga, ta fito falo cikin sanyi. Ga mamakinta yayanta ta gani a zaune akan dining tare da Hibba suna cin abinci. Tuni ta manta da fushin da take yi da shi, ta soma washe baki tana murna ganinsa. "Yayi Madu, sannu da zuwa. Yaushe ka dawo?" Kallo ɗaya ya mata sannan ya murmushi. "Kina ɗaki kina kuka." A sanye ta isa kujerar da ke gefensa ta zauna, sannan ta soma magana hawaye yana taruwa a idanta. "Yayi Madu, I feel guilty. I feel so guilty ina nan zaune wani zai fuskanci hukuncin laifin da bai aikata ba, bayan ina da hanyar da zan kuɓutar da shi. And the person isn't just kowane irin mutum. Shi wannan mutumin mutum ne mai daraja a rayuwata. Yayi Madu, mun shiga wani hali tare da Amma mawuyaci. Abdulhakim da yayansa sun taimaka mana. Sun ba mu kulawa kuma sun ƙaunace mu tsakani da Allah. Duk da bambancin social status na rayuwar da ke tsakaninmu da su. Abdulhakim ya girmama Ammi, ya daraja ta, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa wajen saita rayuwarmu. Ya Madu, kaga ya kamata na bar rayuwar shi ta ƙare a banza? A kashe shi akan ran wanda bai san darajar ɗan adam ba? A kashe shi akan mutum irin zuri'ar ɗan ƙasa? No, hakan bai cancanta ga mutum mai nagarta irinsa ba. Ka taimaka min ya Madu. Ka bani dama na je na ceto rayuwar bawan Allah nan, kada Allah ya fushi da ni. Na san ko Ammi tana can tana sauraron irin sakai da zan maye a gare shi a bisa abubuwan da ya mana a rayuwa." Ta ci gaba da kuka mai tsima zuciya.
Sai dai abin mamaki mada abincinsa yake ci hankalinsa kwance. Sai da ya kammala ya sha ruwa, sannan ya je ya fuskanci Safa, wadda ta yi kace-kace da hawaye da majina. "Clear your face, mi magana," ya faɗa cikin wani serious tone da ya tsoratar da ita. Da sauri ta zari tissue ta goge fuskarta cikin addu'ar Allah ya sa zai yarda ya taimake ta. "Amina, na fahimce ki, kuma na yi alkawarin zan taimaka miki. Zan taimaka wa Abdulhakim insha Allah. But before then, dole ki kwantar da hankalinki. Ki nutsu kuma ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki. Na farko, gobe za mu tafi Amerika da Hibba ta kammala follow up ɗinta da likita. Za mu yi sati ɗaya. Na biyu, ki zo falo na anjima ƙarfe 8 na dare, akwai abubuwan da za mu tattauna. I promise to help you if you help yourself." Yana kammala faɗin hakan ya kama hannun Hibba suka fita daga cikin gidan ba tare da ta iya cewa komai ba. Haka ta kasance cikin halin tunani da nazari mai tsauri har bayan sallar magariba. A kwance Hibba ta shigo ta same ta cikin duvet, idanuwanta a lumshe. Cikin nutsuwa ta kwanta a gefen Safa tana shafa goshinta don jin yanayin temperature ɗinta. Ta buɗe idanunta a hankali. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa sannan ta ce, "Amina, we are back." Da irin halin da Safa take ciki na kunci da bakin ciki, idan ta kalli Hibba, neman su take yi ta rasa. Ita ɗin wata irin halitta ce da Allah ya halitta ta don ta dinga sanyaya mata ranta, ta faranta mata zuciyarta. Shi yasa take kiranta Hibbatul Lahi, wato kyauta daga Allah. Hakika ita kyauta ce daga Allah a gare ta. Kyauta mafi daraja da alkhairi a rayuwarta. Murmushi Safa ta mayar mata sannan ta tashi zaune cikin kasala. "Uncle ya ce ki je ki same shi." Gabanta ya yanke ya faɗi. Bata san dalili ba, amma ba ta jin daɗin wannan kiran da yake mata. Amma ya za ta yi? Haka ta miƙe ta ɗora dogon hijabi akan armless gown ɗin jikinta. Ta bar Hibba tana shirin kwanciya bacci saboda gajiyar da ta yi. Sannan ta sa slippers ta nemi ɓangaren da Yamadu yake zaune, wanda bata taɓa takawa ba tun zuwan ta gidan. Ita bata taɓa karambanin shiga ba, shi kuma mai gidan bai taɓa gayyatar ta ba. Ganin girman shi ɗaya da wanda suke ciki kuma irinsa ɗaya, bata sha wahalar shiga ba. Handle ɗin ƙofar ta murɗa a hankali ta ji ta a buɗe. Falon ma irin wanda suke ciki ne sak, sai dai shi wannan decor ɗinsa black da ash ne, ga wasu ƙamshin turarruka masu taushi. Ta yi sallama a nitse, sai da ya amsa sannan ta shiga cikin sanyi da tsoro. Can ta hango shi akan kujerar tsakiyar falon L shape, baƙa wulik, an ƙawata ta da throw pillows ash da baƙaƙe. Idon shi akan laptop samfurin Apple, ya ba da dukkanin hankalinsa akan aikin da yake yi. "Zo ki zauna mana," ya faɗa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Cikin sanyi ta matsa ta zauna akan kujerar ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wasu lokutan takan yi mamakin yadda aka yayin ta ya koma murɗaɗɗen mutum mai kwarjini. Yawancin lokuta tsoro yake bata. Ta kasa sakewa da shi yadda ya kamata har yanzu. Musamman idan ya ɗaure fuskar na sai ta gan shi ya rikide ya koma mata kamar Baba Sak, mutumin da take kira mala'ikan duniya. "Tunanin me kike yi? Tsoron me kike ji? Fargaba kuma ta mecece? Ko baki yarda da ni ba ne, Amina?" Daga sama ta jiyo tambayoyin suna ratsa kwanyarta, ta dago ta kalle shi. Ya taso daga inda yake koma gefen ta ya mayar da dukkan attention ɗinsa gare ta. A hankali ta ce, "Ba komai, ya Madu." Murmushi kawai ya yi sassauta fuskarsa, sannan ya mai mata magana a nutse. "Amina, ina ga zuwa yanzu kin saba da ni. Kin fahimci wane ne ni, kuma kin huta, hankalinki ya kwanta, kin nutsu. Aƙalla ko baki samu nutsuwar zuciya ba, kin samu ta muhalli da kwanciyar hankali. Abin da nake jira kenan kafin na miki wa'annan tambayoyin. Amina, ina so ki bani labarin abin da ya faru daga ranar da baba ya ɗauke ni daga gida da ni ya kai ni almajiranci, har zuwa ranar da na ɗauko ku daga garin Kaduna. I'm your blood brother. A halin yanzu baki da wanda ya kai ni a duniya wanda ya kamata ki gaya wa sirrinki da damuwarki kamata. Ba na son ki yi min ƙarya. Ba na son ƙarya, Amina. Ko me za ki gaya miki tabbatar cewa gaskiyar magana kenan. Ba na son ki ɓoye mun komai. Komai ƙanƙantarsa, komai girmansa cikin rayuwar da kuka yi. Ba na son ki saka yi wani abu don gudun zan ji haushinki, ko zan ga laifinki, ko kuma zan miki faɗa. Iya gaskiyar labarin ku nake son ji, komai muninsa, komai ɗacinsa, komai ƙazantarsa. Na miki alƙawarin kowace iriyar rayuwa kuka yi, kowane irin hali kuka shiga, ba zan juya miki baya ba. Ba zan hukunta ki a kansa ba. Labarin kawai nake so ki bani a yanzu, saboda ina matuƙar buƙatarsa."
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.